Masu kallonmu, barka da warhaka. A halin yanzu, cinikayyar shige da fice a tsakanin ƙasar Sin da ƙasar Kazakhstan tana bunƙasa cikin sauri, sakamakon kyautatuwar ababen more rayuwa. Lamarin da ya sa furanni da aka yankowa ba da jimawa ba a lardin Yunnan da ke kudu maso yammacin ƙasar Sin ke samun karɓuwa sosai a kasuwannin Kazakhstan, ƙasar da ke da nisan kilomita kimanin 4,000 da Yunnan. Shawarar ziri ɗaya da hanya ɗaya ta ƙarfafa musayar tattalin arziki da al'adu a tsakanin ƙasar Sin da ƙasashen yankin tsakiyar Asiya. A birnin Kunming na lardin Yunnan na ƙasar Sin, ma'aikata suna shan aikin ɗore furanni domin jigilar furannin rose da aka yanko ba da jimawa ba zuwa kasuwannin Kazakhstan. Lardin Yunnan ya shahara sosai saboda furanni, har ma akan kira shi da lambun duniya ko cibiyar furanni ta ƙasar Sin, domin shi ne sansani mafi girma na samar da furanni a duk faɗin ƙasar Sin, inda ke da kasuwar cinikayyar furanni da aka yanko su ba da jimawa ba mafi girma a nahiyar Asiya. A halin yanzu, ana fitar da ɗanyun furanni na lardin Yunnan zuwa ƙasashe da yankuna sama da 40, kuma suna samun karɓuwa cikin kasuwannin da ke ƙasashen yankin tsakiyar Asiya. Ƙididdigar da hukumar kwastam ta birnin Kunming na lardin Yunnan ta fitar ta nuna cewa cikin watanni 5 na farkon bana, darajar furannin da ake yankowa ba da jimawa ba, da ake fitarwa daga Yunnan zuwa ƙasashen yankin tsakiyar Asiya ta kai dalar Amurka kimanin miliyan 8.300. Adadin da ya ninka sau 10 idan aka kwatanta da na makamancin lokacin bara. A sa'i ɗaya kuma, 'yan kasuwa daga ƙasashen yankin tsakiyar Asiya suna ƙara zuwa lardin Yunnan domin haɓaka kasuwannin da ke bunƙasuwa cikin sauri.